Al'amura dai na ƙara yin zafi akan wannan zargi da Amurkan ta yi, har da ya kai ta ga barazana na ɗaukan matakin soja akan Najeriya bisa zargin ana yi wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar. A yanzu ya koma wannan mataki da ya zama abin da ya mamaye kafofin yada labaru da na sada zumunta a Najeriya. Shin mai barazanar matakin soja ke nufi ga Najeriya daga Amurka da tuni har ta fara shiri akan wannan? Kaftin Yahaya Jarabu mai ritaya tsohon soja ne a Najeriya.
Maganan Amerika ta kawo sojoji ko ta aikin sojoji, kaga wannan kuma shine ainihin babban ma problem ɗin wanda ba ma fata ya tabbata.
Sakataren kula da harkokin yaƙi na Amurka Peter Hegseth ya bayyana a shafinsa na X cewa tuni har sun fara shiri na kai hari a kan Najeriya bisa ga wannan umarni da shugaban Amurkan ya ba su, muddin Najeriya bata ɗauki mataki na daƙile abin da suka kira kisan kiyashin da ake wa Kiristoci a ƙasar ba. Gwamnatin Najeriya dai ta mai da murtani. Malam Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya.
To, na farko dai wannan ba gaskiya ba ne. Abin da muka sani shine akwai tsararrun mutane 'yan ta'adda masu wato tada hankulan mutane da suke zuwa suna samun wato mutane, wasu a masallatai, wasu ma a coci-coci, suna hallaka su. Wannan ba daidai ba ne. Gwamnatin Najeriya ba ta da wannan ba.
Ko da yake Najeriya ta kwashe shekaru da dama tana fama da matsala ta rashin tsaro saboda kai hare-hare da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke yi, amma ƙwararru na bayyana ba su ga inda Najeriya ta fito ƙarara a filin ƙoƙon bara tana neman a taimaka mata ba. Ko barazanar da Amurkan ke yi a yanzu za ta samar da wata kafa ta samun taimako domin shawo kan wannan matsala? Dr. Bulama Bukarti masani ne a fannin rigingimin ta'addanci da nuna tsatsauran ra'ayi na ƙasa da ƙasa.
Da farko abin da nake so mu gane shi fa Trump yana magana ne akan fadowa Najeriya ba tare da yadda ko amincewa ko ma sanin gwamnatin Najeriya ba. Kaga wannan magana da yake ba za ta taɓa zama mafita ga matsalolin tsaron Najeriya da kuma sauran matsalolinmu na ta'addanci da zub da jini da sauransu ba. Wannan ba hanya ba ce kwata-kwata, kuma shi kanshi Trump ya san cewa wannan magana da yake kai tsaye karya doka ne, domin kundin Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ake kira United Nations Declaration ta yi bayani ƙarara cewa haramun ne wata ƙasa ta faɗa wata ƙasa ba tare da izinin wannan ƙasa ba, musamman kuma faɗawa ta amfani da ƙarfin soja, ko da kuwa wata ƙungiya za ka yaƙa a wannan ƙasar. Amma abin da zai iya zama mafita shine Amurka ta yi aiki da gwamnatin Najeriya kafaɗa da kafaɗa wajen ƙara horas da sojojinmu, wajen ba mu makamai da sauran kayan aiki, tunda wani lokacin siyan makamai ma muka je kin siyar mana suke, kuma idan aka kasa magance rashin tsaro sai su fito suna surutu.
Mafi yawan 'yan Najeriya dai hadda wasu Kiristoci kansu suna masu nuna sha'awar amfani da diflomasiyya maimakon matakin soja da Amurkan ke sanyi akan wannan matsala, domin tsoron abubuwan da ka iya faruwa kuma masu biyo baya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.